To fa, da zafi zafinta, yaƙi tsakanin Iran da Israel fa bai zo ƙarshe ba officially. Domin na farko an ga Donald Trump ya yi posting ɗin bidiyo yana waƙa yana cewa fa "Bomb Iran, bomb Iran." Da haka na nufin kai tsaye a jefa ƙasar Iran bama bamai. Kuma a cikin bidiyon ga jirgin nan, wannan B-20 ɗin, yana faman jefa wannan bamaman daga sama. Na biyu, ƙasar Israel fa sun ce fa ba su fasa jefa ƙasar Iran bama bamai ba muddin ƙasar Iran ba daina haɗa makaman nukiliya ba. Sannan na uku, har yanzu ƙasar Iran fa ba su ce fa sun janye daga haɗa makaman nukiliya ba. Wanda hakan ne yasa dole Donald Trump sati mai zuwa zai tattauna da su fa ya ji a ina aka tsaya. Kawai da an tattauna akan tsagaita wuta ne. Kuma gidan jaridu sun tabbatar da cewa fa harbin da Donald Trump ya fa bai wargaza wajen da ake haɗa nukiliya a ƙasar Iran ba. Ko kenan akwai zance zazzafa a ƙasa. Kuma asalin wannan yaƙin ma da ya faru fa ya faru ne saboda wannan haɗa makaman nukiliya da ƙasar Iran suke, wanda ƙasar Israel ta harbe, kuma yanzu ma ta ce ba ta fasa harba ba muddin Iran ta cigaba da haɗa wannan makaman nukiliya, kuma gashi an ce ba harba makamashin ba yanzu. A taƙaice da yanzu kowa ya zuba ido ya ga wani ƙuduri ko in ce me ƙasar Iran za ta bijiro da shi akan makamashin nukiliyanta. Shin za su daina haɗa makaman nukiliya? Shin ba za su yadda ba? Sati mai zuwa tattauna tsakanin su da Donald Trump fa zai tabbatar da haka. Amma dai kamar da aka saba, Alhaji Abis ɗin.
To fa, a nan kuma Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi iƙirarin samun nasara mai ɗimbin tari a kan Iran, inda ya sha alwashin hana ƙasar Iran ɗin gina makamin nukiliya. Ko da yake wasu rahotannin sirri daga Amurka sun nuna cewa ba a lalata cibiyoyin ƙera makaman nukiliya na ƙasar Iran ba, kamar dai yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana cewar babu wani nukiliya nata ko kuma kayayyakin haɗa nukiliyar ta da ta yi asararsa a halin da ita ƙasar Amurkan ta kai, wanda shi kuma Benjamin Netanyahu yake nuna cewa ya samu nasara akan wannan. Ko da yake duniya ta shaida cewa Benjamin Netanyahu bai samu wata nasara a dangane da wannan yaƙi da aka yi ba, hasali ma sai dai nasarar da kuma ɗaukakar Iran da ta fito fili. Jama'a, menene ra'ayinku dangane da wannan?
Abun mamaki, sai ka ga mutum yana ɗan Afirka amma wai sai ya ce maka in yaƙin duniya ta uku ta ɓarke bai shafe shi ba, yana Afirka ko kuma yana Najeriya. To bari in baka kaɗan daga cikin abubuwan da za su faru idan yaƙin duniya ta kasance. Na farko, yunwa zai yawaita a Afirka da duk duniya. Kasuwanci zai dakata, zai dropping, saya da sayarwa, manka, arzikin manka na fetur da ake a Najeriya a je a sayar a samo kuɗin shiga zai ragu sosai. Yunwa zai yawaita saboda bara a samu zaman lafiyan yin noma da wasu abubuwa ba. Na biyu, yanda ka ga abin da ya faru da Libya lokacin da ƙasan ta kife, aka zo aka riƙa eba mutane ana sai da su kamar bayi lokacin zamanin da, haka zai faru da ƙasa a Afirka ko kuma Najeriya. Za a zo a eba mutane kamar bayi a fita da su. Za ku yi tunanin gwamnatin ku za ta iya kare ku, wani lokaci gwamnatin ma ita za ta ba da kafa ta yi no face akan abin da zai faru, ta yi kamar ba ta san yana faruwa ba. Saboda daga sama wasu ƙasashe da ƙasan waje sun zo sun yi, kuma ita ba za ta yi dakatar da su ba, saboda za a iya ba su kuɗi ko wasu abubuwa makamantan haka. Abubuwa da dama za su faru, za a zo a ebe ku, wasu masu kuɗin ku ne ma, wani mai kuɗi zai samu matasa ya biya su su kama ku, a ta tara ku, a sai da ku kaman bayi. Kar ku ga kamar 2025 ya zo wai lokaci ya ƙure ba isa ai. Wallahi inda yaƙin duniya na uku ta amsa sunan ta yaƙi, duk waɗannan abun za su kasance. Saboda haka kar ka ce wai kai kana Najeriya yaƙin duniya na uku ya ƙare kai ba ruwanka. Ku za a zo a eba a matsayin bayi a je a mai da ku sojojin yaƙi kamar yadda ya faru a zamanin baya can. Saboda haka ba abu ne wanda za mu yi fatansa ba. Yunwa kuma in yayi yawa sosai, ku yasu yasun kuma a Najeriya za ku dawo faɗa, za a dawo fashe-fashe, zan a kowa na neman ya za a iya ci abinci ko ta halin ya. So abubuwan Allah da ya samu dace kawai, kuma Allah ya kiyaye faruwan haka.